Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal kashi na 65 na marubuciya Fatima Muhammad Green, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kamshin shi ne fara karaɗe falon kafin bayyana shi cikin dakakkiyar shadda farasol da ta ji kuɗi da ɗinki irin ta manya. Walwala ce kwance kan fuskar shi, idanuwa ya zuba mata kamar yadda ita ma ta zuba mishi nata idan. Taɓe baki yayi kafin ya maida idanuwan shi kan Zahira da ke kuka bilhaƙi da gaskiya akan kafar uwar. Shugabar aikin gidan ce tsaye da wasu masu aiki biyu da suka taimaka wa Umma ta farkar da Zahira daga suman da ta yi. Tare da gaban TV ya sai ya ɗauki remote ya kunna. Daidai nan ya koma ya zauna yana taɓe baki, sai kuma ya juyo ga Ummin ya ce, "Za ki iya barin shi nan, za kuma ki iya kaiwa BBC ko NTA Yola. Da abu ɗaya ne, na san zai kasance a farkon labarin wanda zai faru an jima. Ke dai karki kauce, kina da buƙatar ganin hakan." Ya ma yawa kanshi tambayar yana kallon sama, sai kuma ya saki murmushi ya ce, "Yauwa, ni kaɗai ce gidan nan, don haka namiji bai isa yi wa 'yar ciki na kishiya ba, saboda bata tashi ta ganni da kishiya ba. Haka ma gidanmu ba taɓa gani an yi wa wata kishiya ba, saboda haka akwai gyara." Cikin rashin fahimtar ɗabi'un shi na yau ta ce, "Me ke faruwa ne yau, Excellency? Wani abu ne ya faru da tafiyar nan taka? Na ji kana maimaita irin waɗannan maganganu wanda ya dace a ce ni ce zan yi su." Girgiza kai yana kallon Zaira da ke kallon shi ya nishi har ɗaya da baya ce, "Ko ɗaya fa, yanzu dai ban da lokaci, in na dawo za ki iya tambayar da kike so. Miss Rebecca." Cikin tsatsan ladabi ta ce, "Ranka ya daɗe." A kausashe ce, "Ina mai ba da umarnin a ɗauke duk wani ma'aikaci da ke ɓangaren First Lady da Zahira, ki tabbatar baki bar su da mai aiki ko ɗaya ba. Wannan umarni na ne." A ladabce ta ce, "To ranka ya daɗe." Daga haka ta juya da sauri, sauran ma bayan ta suka bi duk cikin cika umarni. Har ransu daɗi yake musu da za a raba su da wannan masifaffiyar matar da kuma ‘yarta ita ma wacce ta ma fita masifa da kuma azabtar da su. Ummu ce ta kau da kai. Zahira da ke kan kafa ta fusace ta sha gaban shi ta ce, "Ahmad, me kake nufi ne?" Yana murmushi ya ce, "Mene? Tambaya ta kike yi?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "In dan Zahira ce, ya kamata ka tsaya ka saurare mu kafin ka yanke hukunci. Wannan bai kamata kai mana haka ba. Ta yaya zaka ba da goyon bayan cin amanar yarka? Ta yaya da mijinta ba mutumin kirki ba ne, daga barinta gida sai ya jaji aure ba tare da amincewarta ko saninta ba?" Karamar dariya yayi saboda yau yana cikin nishaɗi, ya ce, "Ashe aure ya zama cin amana. Mijin da ya ƙara aure ya zama mutumin banza kenan? To fa ki shirya, mutanen banza kam suna da yawa." Daga haka ya zagaye ta ya wuce bayan ya kalli agogon da ke ɗaura a hannun shi. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta nufi Zahira. "Wai ke kan wace irin mace ce? Saboda banzan namiji shine zaki zauna kina wannan kukan kamar ni aka ce miki na mutu? To ki ƙara gwiwarki, idan kina wannan kukan ne ma shine zai ji daɗi, ya nuna wa duniya yayi nasara a kanki." Cikin kuka ta ce, "Ummu, kin san Bilkisu kuwa? Ummu, kin ga kyawunta kuwa? Shegiya munafuka, ashe mijina take hari. Yar aiki na fa ni a yanzu zai tozarta ya haɗa ni kishi da yar aiki." Sai kuka. Lallashin da Ummu ta ci gaba da yi cikin tunanin hukuncin da ya kamata su ɗauka kan Ayan. Inda matsalar take, ta gama fahimtar Ayan ba son Zahira yake ba. Kawai dai ana zaune ne don mutunci. Wannan ya saka ta wani tunani. Cikin koyon kulawa ta ce, "Zahira, to ki rabu da shi mana. Dole ne auren? Ga maza da yawa a gari, 'ya'yan manya masu hannu da shuni. Zaki tsaya yana wulaƙanta ki a banza. Yana ci miki zarafi, daga ƙarshe ma gashi nan ya auro miki yar aikin gidanki." Wata dariyar takaici ce ta ce, "Ummu, in rabu da shi fa kika ce? Kai Ummu, ba zan iya ba gaskiya." Daga haka ta miƙe ta fice fuhu kamar guguwa. Ajiyar zuciya Ummu ta sauke tana ɗaura idanuwanta kan headlight ɗin gidan talabijin ɗin da suka sako. Bata san ta miƙe tsaye ba sai ganin ta kawai ta gaban TV tana ƙara ƙurawa headlines ɗin ido. Wani gwamna ne zai yi aure ne suke magana a nan? Ta yi wa kanta tambayar tana fitar da wannan zancen. Sunan da ta ji rubuce da manyan baki, girgiza kai ta yi, ina, ba zai yiwu ba, ba ma ta yarda ba. Da sauri ta ɗauko wayarta ta fara neman layin shi a daidai lokacin da ake kiran sallah azhar. Har ta gama ringing ɗin shi bai ɗauka ba, ci gaba da kira ta a jere a jere.
Ba abin da take a falon sai Safa da Marwa. Duk AC da ke tashi a falon ba ta ji, sai gumi take zubarwa. Tana ci gaba da kiran layin tana kallon tibin, sai gani ta an hasko masallacin sarki tar cike yake da mutane burjik kamar irin ɗaurin auren an jima da sanar da shi. Ba abin da kake ji sai tashin algaitu. Motoci kuwa ba a magana. Tana nan tsaye kamar doluwa riƙe da waya a kunne, sake da baki tana kallon tibir har aka ɗaura auren Abu da Sa'adatu. Sunan kawai da ta ji ya saka ta zama da basa kasa cikin tashin hankali. Zuciyarta kamar za ta faso kirjinta ta fito. Duk yanda ta ta caka wa Sa'adatu bakaken maganganu, duk yanda idan suka haɗu sai ta san yanda ta musguna wa Sa'adatu, shine daga ƙarshe ta samu nasarar aure mata miji. Abin da ta ji ɗan jarida da ke gabanta yana shirin faɗan ɗaurin auren gwamna ya ƙara haddasa mata wani ƙarin tashin hankalin. Wayarta ta janyo ta shiga kiran SA ɗin gwamna, sai dai ringin ɗin duniya bai ɗaga ba. Sai akalar kiran ta ya zuwa PA ɗinta. Ringin biyu ya ɗaga, ruɗe ta ce, "Yakubu, ka ce min abin da nake gani yanzu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne." Cikin rashin fahimta ya ce, "Me kike gani ne, First Lady?" Tsawa ta daka mishi ta ce, "Kar ka mai da ni mahaukaciya mana, kana ina?" Da sauri ya ce, "Ya haƙuri ranki ya daɗe, ina wurin ɗaurin auren yallaɓai ne." "Ka ga mara hankali ko? Me kake so ka faɗa mini? Ta yaya hakan ta faru? Dama kai ka san da ɗaurin auren ne amma baka kira ni ka faɗa mini ba?" Sosai ya ji zafin maganganun zagin da ta mashi. Kawai saboda yana PA ɗinta sai aka yadda ta zage shi. To shi ba zai lamunci ta sauke takaicinta kan shi ba. Zai fara magana kuma sai aka kirawo shi. Kawai ya ma kamar network ya samu matsala ya fara kiran, "Kina ji na? Bana jin ki." Kawai sai ya katse kiran. Daga haka ma ya kashe wayar gabaki ɗaya yana jin tsaki. Sauke wayar ta yi ta ci gaba da kira duk sauran mutanen da take so a tabbatar mata da auren Abu yayi. Tana cin alwashin zai dawo ya same ta har gida. Tana nan zaune ta kura wa TV idanuwa, jira take a ce ƙarya ne, sai gani ta an sake ɗaura auren shi da Aisha. Dukkaninsu ta musguna musu, ta gaya musu bakaken maganganu, musamman ita Sa'adar, saboda ta riga ta san san shi take tun kan ita ummin ta aure shi. Tana nan zaune aka ɗunguma gurin aka ɗaura auren shi da Zainab. A nan ya sanar ita ce First Lady yanzu, ya tsige Hajiya Ummu daga kujerarta ta First Lady. Zaira na kwance tana ci gaba da kuka, a lokaci ɗaya tana neman layin Ayan da ta ci alwashin ba za ta taba kiran shi ba. Sai jin ihun mahaifiyarta ta da gudu ta sauka ta fito zuwa falon Abu. A kwance a ƙasa ta ganta, da gudu ta karasa kanta tana kiran, "Ummu, Ummu, na shiga uku. Ummu, me ya faru?" Masu aiki ne suka fito saboda ihun kiran sunan Ummu da take tana jijjiga ta. Da sauri aka ɗauke ta zuwa mota. Zaira ko mayafi bata nema ba bare hijabi. Suka nufa asibitin da suka saba zuwa. A lokaci guda tana kiran layin Adda Ramla. Tana ɗauka bata jira komai ba ta fara faɗa mata, "Sada a asibiti. Ummu tana cikin wani hali." Suna isa asibiti aka karɓe su a emergency, nan likitoci suka rufa kanta. Zaira na tsaye tana zirga-zirga sai ga Adda Ramla ta shigo. Tun daga waje ta fara tambayar securities ɗin abin da ya samu Ummu. Sai dai ba wanda ya sani har ta shigo ciki. Ma'aikata uku ta gani ta fara cin karo suna zaune sanye da uniform ɗin su black and white. Kafin idanuwanta suka sauka kan Zaira da ke tsaye kamar wacce ba ta da hankali, saboda kallo ɗaya za ka yi mata an baka santa ba kai tsaye ka ce ba musulma ba ce saboda irin kayan da ke jikinta. Bata damu ba saboda ta san Zaira, sai ta yi fin hakan ma. Ta ce, "Zaira, me ya samu Ummu?" Zaira ta ce, "Wallahi ban sani ba da ina ɗaki ihun ta kawai na jiyo, ina fitowa na ganta a some. Ne ta kiran Abu kuma baya ɗaga min waya. Adda, kamata ye mu san me ya same ta." Tana tunani ta kama ta zaunar da ita, ita ma ta zauna, ajiyar zuciya ta sauke. Tana fatan ba auren da Abu ya ba ne ya saka ta sumewa. Kar ta je ta saka kanta a damuwa da girmanta. A ce daga jin faɗan sunan kishiya shine sai a ganka ka suma. Duk da ita ma bata ji daɗin cire ta da Abu ya akan kujerarta ba, saboda ta aure shi tun bai san zai zama gwamna ba. Sun ci tenuwar farko tare, a ce daga farkon kuma sakan tenuwa sai ka yi aure, kuma ana ɗaura auren ma ka cire matarka daga First Lady. Suna nan zaune a daren bata kuma cewa komai ba har likitocin suka fito. Da sauri suka miƙe suna tambayar jikin nata. To a gaskiya jininta ya hau fiye da tunani, da alamu an fada mata wani abu da ya mugunta bata, shi yasa hakan ya faru.
Amma yanzu mun shawo kan komai, a kiyaye tashin hankalin ta please, saboda irin wannan ka iya jawo komai ya faru da mutum, musamman idan mutum ya fara manyanta. Za a kiyaye insha Allah dakta, mun gode. Adda Ramla ta tsaya ba shi amsa yayin da Zahira ta shige ɗakin. Adda Ramla na shiga ta ce, Zahira, ba kin ga abin da kika janyo wa Ummu ba? Zahira, yaushe zaki yi hankali ne ki san abin da yake miki ciwo? Dama an ce dan kuka ke jawo uwar shi zagi. Yanzu gashi kin mata sanadiyar kishiyoyi, ba ma kishiya ba. Kin kuma yi mata sanadiyar kujerar da ta shekara 5 a kanta. Zahira cikin rashin fahimta ta ce, ban gane ba da aure Abu yayi? Ta tambaya a tsorace. Kai Adda Ramla ta gyaɗa ta ce, ƙwarai Zahira, mata kuwa har uku a lokaci ɗaya. Wannan shine lokacin farko da Zahira ta furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yanda maganar ta dake ta. Ɓangaren mama kuwa cewa take yi, ya za mu yi Iliyasu, ya za mu yi? Gidan da muka tsira da shi ɗin ma ashe ba namu ba ne. Alhassan ashe ya sayar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Ilyas na ƙoƙarin miƙewa yana girgiza kai ya ce, ina aka yi hakan, yaushe kuma aka yi hakan? Wallahi ƙarya ne, ƙarya yake, sai dai idan aiko shi aka yi. Nuna mishi takardun ta ce, ka daina cewa ƙarya ne, ba gashi nan ba? In ƙarya ne ina zai samu signature ɗin Alhassan? Ko kabari ya je aka yi mishi? Ya za mu yi yanzu? Wallahi mutumin nan ba shi da mutunci ko ɗigo. Na tabbatar da ya same mu kamar da yadda ya alkawari, kare ba zai ce ga wulakancin da zai yi mana ba. Kuka Alhaji Ilyas ya fara, me yasa lokaci guda duniya za ta yi musu atishawar tsaki? Me ya haka da zafi? Ina kuɗin, ina arzikin da ya sha wahala wurin tara shi? Cikin dare ɗaya kawai komai ya tafi, ga cuta. Kukan shi ya sanya yawa mama jiki, tana nan zaune ta zuba mashi ido. Sai ga su Yasir da Yasar sun dawo daga makaranta. Su ma kuka suka hau yi, wai ana zagin su a makaranta. Ana cewa iyayensu masu cin amana. Su dai gaskiya ba za su ci gaba da zama a wannan makarantar ba. Rayuwa kenan. Mama da Iliyasu, kun kashe bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba, duk saboda wata banza dukiya da kamar iska take. Ko asalin magada ma da wuya ta yi musu amfanin kirki bare ku. Idan har ka ce ruwan wani ba zai tafasa ba, to naka ko zafi ba zai yi ba. Gashi yanzu matsuguni ma ba su da shi. Lokacin tona asirin su gab yake da isowa, ko in ce ma ya iso. Wayan mama ce, wayar ce ta katse musu zaman kuramen da suke. Duba ta sai ta ga namba ɗin ƙasar waje ce, da sauri ta ɗaga, tunaninta Isa ne, ta san shine kaɗai zai share musu hawaye. Yanzu nan duniya sai ta ji muryar namiji, sai ta ji muryar namiji cikin Turanci irin na ƙasa Amerika yana cewa, "Hello, Maman Zainab Ilyas Yarima ce?" A matuƙar zabure ta miƙe tsaye har tana in'ina ta ce, "Ni ce, ina take?" Mahaifiyarta ce. Gyaran murya ya ce, sakamakon kama ta da muggan kayan maye da gwamnati ta hana safarar shi a nan ƙasar da aka yi. To shine aka yanke mata zaman prison na shekara 5 da tarar dala 50,000 idan lokacin ta ya cika. Wannan lambar shi za ku iya neman mu da shi. Ƙit kawai aka katse lambar wayar. Ai daskarewa kawai mama ta yi a zaune, gabaki ɗaya jikinta ya ɗauki karkarwa lokaci guda har labbanta haɗuwa suke da juna. Tsabar yanda ta kaɗu da labarin. Yasar ne ya kama hannunta yana furta, "Mama, mama." Dad ma ƙoƙarin kiran sunanta yake yi, sai dai bata ma san suna yi ba, gabaki ɗaya ta zauce. Shigowar maman Suleiman ya sa ta kanta da sauri tana kiran sunanta. Da ƙyar ta iya haɗa kalmar ruwa. Da gudu maman Suleiman ta je ta kawo. Kife kofin ta ya bakinta tana sha, wani na zuba ta gefe da gefe har ta kwankwaɗe. Tana kwankwaɗewa ta kife kofin tare da fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Allah kaɗai ya san irin tashin hankalin da ta shiga da jin wannan labarin. Da ƙyar suka samu ta faɗa musu abin da ya ɗaga mata hankali haka. Su ma duk maganar ta girgiza su. Duk kuɗin da suka kwashe, garin yaya hakan ta kasance? Babu mai wannan amsar sai Allah, sai kuma ita Zainab ɗin. Bayan shuɗewar wani lokaci, mama ta miƙe ta fara harhaɗa musu 'yan kayayyakin su, irin su agogon Daddy da ta adana take kisima yadda za ta sayar da su ta fara sana'a. Dad ne ya ce, "Me yasa kike haɗa kayan, ina za mu je?" Cikin wani yanayi ta ce, "Zaman Abuja ba zai haɗa mana komai ba Iliyasu, Yola za mu koma. Wannan agogunan naka za mu sayar mu koma sana'ar da muka fi wayo. Idan Allah ya taimake mu ma tsohon gidanmu, inda Allah ya taimake mu ma tsohon gidanmu ba sayarwa muka yi ba." Cikin wani irin hali ya ce, "Amina, kina tunanin barin gidan nan za mu yi?
Bar mishi za mu yi alhalin mun san ba nashi ba ne? A kubula ta ce, to ya za mu yi? Kana ganin kayan abincinmu ya zo ƙarshe, muna zaune ba sana'a ba komai. In na ce sana'a zan yi a wannan garin, wace sana'ar za mu yi? Ina za mu zauna? Kana tunanin za mu iya kare kanmu ne alhalin tun farko ba mu da gaskiya? Kila alhakin Alhassan ne da Aisha. Ta karasa da wani irin ciwo a kirjinta. Ransa ido ta, hawaye na kuma gangaro mata, ta ce, dole mu koma, dole in nemi sana'ar da zan haɗa a kuɗin zuwa har Amerika da kuɗin fansar 'yata. Rayuwata ba ta da wani amfani idan ban kare iyalaina da duk ƙarfina ba. Ban sani ba, ban san haka Bilkisu ta ja sanda muka aikata mata abu mafi muni a rayuwarta ba. Ban san ciwon ya kai haka ba, ban sani ba. Karashe da wani irin kuka mai ciwo. Zafafan hawaye ne suka gangaro wa da rinsa ido, yana ji ina ma Allah ya ɗauran shi a yanzu ya huta. Ta zai iya koma cikin rayuwar talauci alhalin ya ɗanɗana arziki? A hankali ya ce, yaushe za mu tafi? Share hawayen ta yi ta ce, washe garin idan aka sallama Ummu daga asibiti. Daga haka ta ci gaba da tattare kayan su. Maman Suleiman ta zo ta saka mata hannu domin taya ta. Tabbas ta dan tausaya musu, sai dai abin da suke fuskanta duka bai kai irin cutar da suka yi wa baiwar Allah marainiya ba. Haka kuma ba shi zai hana ran da aka gama da hujjoji a gurfanar da su a gaban kotu ba. To Allah ya sa mu dace. A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.